أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi da na nan kusa da waɗanda suke bin mu kai tsaye ta kowace kafa ne, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a darasi na bakwai na darussan tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan, a yau 6 ga watan Ramadanan shekara 1441 bayan hijira, wanda ya dace da 30 ga watan Afrilu shekara ta 2020 miladiya. Za mu tashi a kan aya ta 45 a cikin suratu Yunus alaihi salam. Allah ya mana albarka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يحشرهم. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka tuna ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tattara su gaba ɗaya, ka'an lam yalbathu, kai ka ce ba su zauna ba, illa sa'atan minan nahar, sai dai gwargwadon wata sa'a kaɗai daga cikin yini, yata'arafuna bainahum, suna gaggane junansu. Qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah, haƙiƙa waɗanda suka ƙaryata gamuwa ga Allah kan sun yi asara, wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Wannan aya ɗaya take daga cikin ayoyin da suke nuni da manya-manyan darussan wannan sura, shine karantarwa akan dasa aƙida ta imani da yarda. Bayan imani da Allah da manzanninsa da saƙonsa, sai kuma yin imani da hisabi a ranar ƙiyama. Wannan sura ta yi bayani a wurare da dama dangane da abubuwan da za su wakana a ranar ƙiyama. Tashin ƙiyama kuwa gaskiya ne. Za mu ji kaɗan daga cikin waɗannan darussa a ɓangarori daban-daban na ayoyin da za mu karanta a cikin wannan sura a yau. Amma wannan aya da aka karanta ta a yanzu tana daga cikin ayoyi mafiya razanarwa ga dukkan mai tsoron Allah da kuma mai tsoron tsayuwa a gaban Allah ranar hisabi. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suka fi bani tsoro, suka fi kuma firgita ni daga Alƙur'ani dangane da tsayuwarmu a gaban Allah a ranar kiyama. A cikinta Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka tuna ranar da Allah zai tattara mutane gaba ɗaya. Idan suka haɗu nan, sai su manta da duk abin da suka ji a nan duniya, shekara 10 ko 20 ko 30 ko 40 ko zuwa 100 da mutum ya rayu a wannan duniya, sannan da shekaru aru-aru da mutum ya yi bayan an sa shi a cikin kabari, yana jiran sauran mutanen bayan ƙasa lokacinsu ya cika duk su mutu har a zo a yi tashin ƙiyama. Duk wannan lokacin da mutum ya kashe na rayuwa, wallahi in aka taru a ranar ƙiyama aka tada mutum, firgicin ƙiyama zai sa mutum ya rinka gani kamar sa'a ɗaya kaɗai ya yi a rayuwarsa. Ya manta da duk waɗannan shekaru da ya shuɗe yana hidimomi da shagulgula da harkokin duniya. Ya manta da duk zamani da ya shuɗe mai tsayi yana jiran a yi tashin ƙiyama bayan ya mutu yana cikin kabari. Ya manta da duk abin da ya faru na zaman kabari, da duk wahalar da aka sha, A cikin rayuwa ta barzahu. Kamar yadda kuma idan aka tashi a ranar kiyama, mutane za su rinka gane juna. Na taɓa haɗuwa da kai, yanzu na ganka sai in tuna ina muka haɗu. Mun taɓa rayuwa ta dangantaka da kai a matsayina na mahaifi ko ɗa a gare ka, a matsayinki na mata ko miji a gare shi ko ita, a matsayinsa na aboki ko ɗan uwa gare shi ko ita. A lokacin kiyama in aka haɗu, a nan ne kana ganewa ne, wane ma yana gane ka, kuna fahimtar juna. Amma wannan fahimtar da ganewa da alaƙar da take tsakaninku ba za ta muku amfani ba. Wannan shine faɗin Allah Ta'ala, wa yawma yahshuruhum, ai wa yawma yajma'uhum jami'an. Ranar kiyama da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa jama'nahum jam'an, za mu tattara su gaba ɗaya, shine wa hasharnahum. Kamar yadda Allah ya ce wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, za mu tattaro su mu haɗa su a farfajiya ɗaya, ba mutum ɗaya da za a manta da shi ko a bar shi a baya. Babban taro ne za a yi wanda kowa daga cikinmu zai halarci wannan taron. Babu wanda zai samu kaucewa haɗuwa na filin kiyama, daidai da wanda yake cikin cikin mahaifiyarsa ba a riga an haife shi ba ma, uwar ta mutu yana ciki, shi ma sai an yi taron kiyama da shi. Sai an je ranar kiyama, wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wadda ta mutu tana da ciki za ta haifi cikinta, shi ma za a yi tashin kiyama da shi. Ballantana ni da kai da aka haife mu, muka sha iskar duniya, muka sha ruwan duniya, muka ci arzikin Allah, muka wataya, muka yi yawo a bayan ƙasa, muka taka da ƙafafunmu, muka damƙa da hannayenmu, muka gani da idandunanmu, muka shaƙa da hancinmu, muka kuma ɗanɗana da harshenmu, fatarmu ta ji abubuwa da yawa na zafi da sanyi da daɗi da rashin daɗi. Duk wannan abun a ranar kiyama sai an yi hisabi a kai. Shine ma'anan yahshuruhum, zai tara su gaba ɗaya. Ka allam yalbathu illa sa'atan minan nahar, kai ka ce mutane ba su rayu ba a bayan ƙasa sai kawai wani ɗan lokaci kaɗan. Wannan da Allah yake cewa ka allam yalbathu illa sa'atan minan nahar, wani ɓangare ne na maganganu guda huɗu daban-daban da mutane za su yi a ranar kiyama dangane da daɗewarsu a nan duniya. Akwai waɗanda za su ce daɗewar da aka yi a duniya kamar kwana 10 aka yi. Akwai waɗanda za su ce wuni ɗaya aka yi. Akwai waɗanda za su ce wani ɓangare na yini aka yi, ko safiya ko maraice. Akwai kuma waɗanda za su ce sa'a ɗaya kawai aka yi. To amma dukkansu Allah ya gaya mana Alƙur'ani cewa rikicewar mutane da ruɗewarsu da rashin fahimtarsu da al'amura da yadda firgita za ta same su, shi za sa mutane su kasa samun daidaito akan shin daɗewar da aka yi a duniya. Sun manta gaba ɗaya daɗewar da aka yi a duniya, amma gaba ɗayansu babu wanda yake ganin cewa ma an daɗe sama da kwana 10. Waɗanda za su faɗi wannan suna cikin yadda Allah ya ce yawma yunfakhu fi sur wa nahshuru al-mujrimina yawma idin zurqa yatakhafatuna bainahum illa labithtum illa ashra. Allah ya ce mutane suna zunɗe a tsakaninsu, suna magana ƙasa-ƙasa, ba mai ɗaga murya, sai su rinka cewa wayaya muka daɗe ne? Wasu ɓangare nasu suna cewa ai ba a daɗe ba, sai dai dare 10 kawai aka yi. Nahnu a'lamu bima yaqulun idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa labithtum illa yawma. Allah ce mu muka fi sanin me suke cewa, a yayin da wanda ya ɗan fi su dama-dama, ya fi su dacewa, shine wanda ma zai ce wuni ɗaya kawai aka yi. To waɗansu za su ce wuni ɗaya aka yi kenan, bayan waɗanda za su ce an kwana 10. Waɗanda za su ce an wuni ɗayan nan su ne waɗanda Allah ya ce a kansu ka allam yalbathu, ay Allah ya ce qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman aw ba'da yawmin fas'alil adin. Su ne waɗanda za su ce an wuni. Waɗansu kuma a ƙasa da su, su ne wanda za su ce ba'da yawm, wani yanki ne na yini aka yi, ba a kwana ba ko ba a wuni ba. Shine irin waɗanda Allah yake cewa a kansu ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Su ne wanda suke gani kai dare yini kawai, yammaci kawai aka yi, la'asariya ne. Waɗansu su ce a'a, safiya aka yi kawai, aka ɗan yi hantsi kafin aka watse a duniya gaba ɗaya. Duk mutane sun manta da wannan daɗewa da aka yi da shekarun da aka ɗiba.
Ana wannan rayuwa. Sai kuma waɗanda na ƙarshe su ne za su ce, kai, ai ba a wuce sa'a ɗaya ba. Shine kamar yadda wannan ayar ta ce mana, ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar, kai ka ce wata awa ɗaya kaɗai aka yi a duniya. A kansu ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ka'annahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbathu illa sa'atan min nahar balagh fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun, a ƙarshen Suratul Ahqaf. Haka kuma Allah ya faɗi makamancin irin wannan a cikin faɗin Allah Ta'ala, wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. To haka dai Allah yake cewa ranar kiyama, rikicewar farfajiyar kiyama za ta sa mutane su yi ta rigima akan daɗewar ma da aka yi, amma dukansu akwai wanda ya ci, ba wanda ya ci. Rigimar kiyama ce za ta sa mutane su zama ka'an lam yalbathu illa sa'atan min nahar, kai ka ce kawai wani ɗan ɓangare aka yi na rayuwa. Wannan ya nuna wannan rayuwar tamu ba komi ba ce, wannan rayuwar tamu wofantacciya ce, lalatacciya. Idan shekara 40 ko 50 ko 20 da kai a wannan duniya gaba ɗaya za ka manta da su. Duk lokacin da ka ji kana jin daɗi, sawa'un a halal ko a haram, sai ka manta da shi gaba ɗaya, ka ɗauka gaba ɗaya ma awa ɗaya kawai ka yi. Ka tuna da wahalar cikin kabari, ka tuna da kwanciyan kabari. Yanzu waɗanda suka mutu tun a da da kuma wanda suka mutu a yanzu, waɗanda suka yi shekaru yanzu, daɗewar da suka yi ɗin nan suna kwance, sun rududdige, sun lalace, ƙasusuwansu ma sun ɓata. Amma a ce mutum ya ɗauka duk wannan rayuwar gaba ɗaya sa awa ɗaya kaɗai ya yi, wannan sai firgicin ƙiyama. Allah ya ce ya ta'arafuna bainahum, za ka ga suna ƙoƙarin sanin juna, bi ma'ana ya'rifu ba'dhum ba'dan, suna ta gaggane juna, wane wane. Yawma idin ya tazakkaru insan, ranar da mutum zai rinka tuna abubuwa da mutane waɗanda ya sani. Duk mutumin da ka taɓa haɗuwa da shi a duniya, sai kun sake haɗuwa da shi a kiyama, kuma sai ka gane shi. Amma wannan ganewar da kuka yi za ta yi muku amfani? Za ka gane danginka da 'yan uwanka, amma fa idza nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun. Ba zai sa ku ta tambayan juna, ku yi magana ta ya zai taimake ka ba, duk da ka gane shi cewa ɗan uwanka ne. Wala yas'alu hamimun hamima, wato masoyi ko aboki na kusa ba zai tambayi ɗan uwansa ko ya nemi ina labarinsa yake ba, saboda likulli mri'in minhum yawma idin sha'anun yughni, kowa yana da damuwar da ta dame shi. Shine Allah ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah su kan sun yi asara. Wa ma kanu muhtadin, gashi kuma a nan duniya ba su kasance shiryayyu ba, su ba su shiryu ba, kuma su ba su yarda da cewa ma za a haɗu da Allah ba. Waɗannan sun yi asara. Asarar da za a yi a ranar kiyama kala-kala ce. Akwai waɗanda za su yi asara sakamakon kafircinsu. Abubuwan da suke jawo asara kai a kiyama daban-daban, abubuwa ne da yawa. Ka guji ko ɗaya daga cikinsu, kar ka kasance cikin taɓaɓɓu asararru waɗanda za su yi nadamar rayuwarsu gaba ɗaya, dama ba a haife su ba, dama ba a yi ruwansu ba. Babban abin da ke jawo asara a ranar kiyama shine mutum ya yi kafirci, ya mutu a kafiri. Allah ya ce lahu maqalidu samawati wal ard walladhina kafaru bi ayati llahi ulaika humul khasirun. Waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, waɗannan su ne 'yan asara. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Allah ce duk wanda suka kafircewa ayoyin Allah ko Alƙur'ani ko saƙon Allah, waɗannan su ne 'yan asara. Yana daga cikin abin da ke kawo asara a ranar kiyama shine mutum ya ƙaryata tashin kiyama, kamar yadda wannan aya ta ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah wa ma kanu muhtadin, da faɗin Allah ta'ala qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Allah ce waɗannan sun yi asara, waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah a ranar kiyama. Yana daga cikin abin da ke kawo mummunar asara a ranar kiyama shine mutum ya karya alkawarin da ke tsakaninsa da Allah, ko rinka raba tsakanin abin da Allah ya sa a haɗa.
Allah ya ce a haɗa imani da shi da manzonsa, sai kai imani da Allah ka bar manzonsa, ko kai imani da Alƙur'ani sai ka bar hadisi. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya ce dole a haɗa, ati'ullah wa ati'ur rasul. Ka yarda da tauhidi amma ka bar sunna. Yana daga ciki shine waɗanda suke sallah amma ba sa ba da zakka, bayan Allah ya haɗa su, wa aqimus salata wa atuz zakka. Yana daga ciki waɗanda suke kaɗaita Allah amma ba sa biyayya wa iyaye, bayan Allah ya haɗa, wa abudullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Duk abin da Allah ya haɗa baya so a raba. Duk wanda yake rabawa yana daga cikin wanda za su yi asara a ranar kiyama, kamar yadda Allah ya ce alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi. Allah madaukin sarki yake cewa waɗannan su ne waɗanda za su yi asara, waɗanda yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Allah yake cewa waɗanda suke raba abin da Allah ya yi umarni akan cewa a haɗa shi, su ma waɗannan Allah ya ce suna cikin wanda za su yi asara. Yana cikin waɗanda za su yi asara wanda ya kauce wa hanyar Allah yana gani, ko hanyar manzan Allah sallama yana gani, shi ma Allah ya ce zai yi asara. Man yahdillahu fa huwal muhtad, man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Yana daga cikin kuma wato abin da yake sa mutum yayi asara shine mutum ya rinka ganin za a iya wasa da Allah, ya rinka gani zai iya wato yin wasa da harkar Allah, ya ce a'a ai Allah bari mu gani, in nayi kaza ai daga baya zan tara in tuba, ai inna la gafurur rahim, ai kaza, irin wannan maganganu na gatse akan cewa Allah ba matsala in kai ai akwai yanda za a yi a waske, ai akwai wani da zai cece ka, ai akwai wani da zai kai abin da ka ga dama, iya dan rayuwa ne kawai zaka zo ka samu dama ka gyara. Irin wannan yana daga cikin abin nan al'amnu ala makrillah ko al'amnu bi makrillah. Allah maɗaukin sarki ko ya ce wannan asara ce, afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Sannan yana daga cikin abin da ke sa a yi asara ranar kiyama shine kashe 'ya'ya. Mutum yana da ɗa ko 'ya, saboda tsoron talauci sai ya kashe su. Wannan yana daga cikin abin da yake sa mutum ya yi asara ranar kiyama. Qad khasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilm. Wannan dai duka kaɗan daga cikin abin da yake jawo asara kenan. Asara kuma da za a yi a ranar kiyama kala uku ce. Akwai wanda za su yi asarar, wato ya yi asarar wato ta hanyar ayyukansa, ya zama mizaninsa ba zai yi nauyi ba. Wannan yana daga cikin mungun alamar asara a ranar kiyama. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Sannan yana daga cikin alamar asara a ranar kiyama shine mutum ya zama yayi asarar kansa da shi da iyalansa. Yana ji yana ganin kansa amma za a ƙona kansa, bai masa amfani ba, ga gangan jikin ga komi amma haka za a ja ƙona. Wa ula'ika hum waqudun nar. Haka iyalansu sun yi asarar su, ta yadda iyalansu ta yiwu sun yi abun nagarta, su sun tafi aljanna, su kuma suna wuta. Allah ce kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Wa qala alladhina amanu innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Sannan kuma yana daga cikin mafi munin asara a ranar kiyama shine mutum ya yi asarar duniya da lahira. A nan duniya abin da yake da shi bai je ya masa amfani ba a can, a can lahiran kuma bai da komi dama, wa malahu fil akhirati min khalaq, bai da rabo a lahira, na nan duniya kuma ya bata. Wannan yana daga cikin alamar asara da mutum zai a ranar kiyama. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bi wa in asabathu fitna inqalaba ala wajhihi. Sai Allah ce khasira dunya wal akhirah. Wannan yayi asarar duniya da lahira. Dalika huwal khusranul mubin. Wannan shine asara mafi muni, mafi bayyana. Allah ka tsare mu. Da yaya ake samun gujewa asara? Ana samun gujewa asara ne ta hanyar abubuwa guda huɗu. Mutum ya yi imani da Allah, mutum ya aikata aiki mai kyau, sannan kuma mutum ya zama cikin masu yin wasici da kyakkyawa, masu yin umarni da kyakkyawa. In ya ga abu mai kyau zai rinka sa wasu masu aikata. Sannan ya zama cikin masu yin haƙuri akan addini, masu yin haƙuri idan an cutar da su. Duk wanda ya tara waɗannan to ba zai asara ba a ranar kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal insana lafi khusr Lallai ɗan adam yana cikin asara. Sai ce waɗanda ba za su shiga asara ba illal ladina amanu, imani kenan, wa amilu salihat, aiki na gari kenan, wa tawasaw bil haqq, yi wa juna wasici da gyaran kyawawan ayyuka, wa tawasaw bis sabr, da kuma yin wasici da yin haƙuri, mutum ya zama yana da haƙuri kuma yana kiran mutane akan su ma su zama masu haƙuri. Wannan shine abin da zai sa mutum ya rabu da asara. Allah ka raba mu da asarar duniya da lahira. Me Allah ya ce a gaba? Wa imma nuriyanna.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na'am.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Na'am.
أثم إذا ما وقع آمنتم به آلآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Allah ya albarka. Wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum. Allah ya ce, to ko dai fa mu nuna maka wani sashi na abin da muke musu alkawari na azaba, aw natawaffayannak, ko kuma mu karɓi ranka, fa ilaina marji'uhum, zuwa gare mu su ma za su dawo. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Sannan kuma ai Allah shine masani akan abin da suke aikatawa. Wa likulli ummatin rasul, Allah ya ce kowace al'umma tana da manzo. Fa idza jaa rasuluhum, yayin da manzonsu ya zo musu, qudiya bainahum bil qist, sai a yi hukunci a tsakaninsu da adalci, wa hum la yuzlamun, alhali su ba a zaluntar su. Allah yake cewa da yawa daga cikin kafirai suna neman wai a yi gaggawan azaba. Idan wannan azabar gaskiya ce, to su ganta mana. To shine Allah yake cewa ai ɗayan biyu ne, ko dai ai musu azabar tun kana nan a yayin da suka ƙaryata ka kuma suke ƙalubalantar cewa azabar ta zo. To ko dai a yi musu a nan tun kana nan in Allah ya ga dama, ko bi ma'ana kamar yadda Allah yake cewa ko dai Allah ya halaka su da kansa, ya aiko abubuwan da yake halaka waɗanda suka gabace su, ko kuma Allah ya halaka su ta hanyar ku, ta hanyar yaƙi na jihadi, su faɗa a hannunku, ya zama ku ne za ku yu'adhibuhumullahu bi aidikum, da hannunku ne Allah zai musu azaba. To in Allah ya ga dama zai iya wannan tun a duniya, in kuma Allah ya ga dama sai ce a'a, sai an je lahira kafin yayi. Su ci karensu ba babbaka, su yi abin da suka ga dama. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Akwai lokacin da za su sani. Lokacin da za su sani kuwa shine lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya wato a tara tsakanin manzanni da masu shaida da Da dukkan waɗanda su kuma aka je gare su, sai Allah ya hisabi a tsakaninsu. Wannan shine ma'anar wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum. To ko dai mu yi maka, wato mu nuna maka kaɗan daga cikin abin da muka musu alkawari na azaba tun a nan duniya, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Suratu Ghafir: "Fasbir inna wa'adallahi haqq, fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina yurja'un." Allah ya ce ko dai mu nuna maka ka gani a yanzu, ko kuma mu ɗauki ranka, sai su kuma a jira zuwa lokacin da dukkansu za su mutu, za a zo a taru ranar kiyama. In aka zo aka haɗu, thumma ilaina fa ilaina marji'uhum, zuwa gare mu za su dawo, thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Ko kuma kamar yadda Allah ya ce: "Fa imma nadhhabanna bika fa inna minhum muntaqimun, aw nuriyannaka alladhi wa'adnahum fa inna alaihim muqtadirun." Allah ya ce ko dai mu tafiyar da kai su kuma daga baya mu kama su, ko kuma mu bari sai an je can. Duk yanda Allah ya ga dama zai iya yi. In Allah ya ga dama yana iya gaggauta azaba tun a nan duniya, in Allah ya ga dama kuma sai ya jinkirta. Jinkirtawar Allah baya nufin Allah bai ga ana yi ba ko Allah ya rafkana. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ce kar ka ɗauka Allah ya rafkana ne, Allah ya sani da abin da duk ake yi ɗin nan, kangarewa da kafircewa da dukkan abin da ɗan adam ke yi na ƙaryatawa ga ayoyin Allah, Allah ya sani, yana gani, amma Allah ya bar su ne zuwa lokacin da ya ga dama. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun, ay thumma Allahu muttali'un ala a'malihim fayujazihim ala hasabiha. Allah Maɗaukakin sarki yana ganin abin da suke aikatawa, don haka zai saka musu gwargwadon irin aikin da suke yi. Walikulli ummatin rasul, Allah ya ce kowace al'umma tana da manzo, kowace al'umma an aika mata manzo. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo, qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Allah yana gaya mana cewa kowace al'umma an aika mata manzo, kamar yadda Allah yake cewa: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala." Kamar yadda kuma Allah yake cewa: "Wa in min umma illa khala fiha nadhir." Babu wata al'umma face mai gargaɗi ya bi ta cikinta, ya ratsa ta, an samu mai gargaɗi a ciki. Kamar yadda Allah ce: "Wali kulli qaumin had." Kowace al'umma, kowace jama'a, kowace mutane suna da mai shiryarwa daga cikin manzanni. Shine ma'anan wali kulli ummatin rasul. To amma sai dai wani zai iya tambaya, Allah ya ce kowace al'umma tana da manzo, to ya za mu haɗa wannan da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun"? Za ka yi gargaɗi ne ga waɗansu mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba a yi musu gargaɗi ba, kamar wato mutanen jahiliya kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai babu wani manzo da ya zo musu wa mutanen Makka, Qurayshawa da kafiran Makka a lokacin, sai zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal ma shine manzon da aka tayar daga cikin jinsin Larabawa. Da a baya dukkan annabawa ai na Banu Isra'ila ne. To shin su ba al'umma ba ne, bayan kuma Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan? Ko ina suna da, kowace al'umma suna da manzonsu. Ya za ka yi ka haɗa wannan? Irin waɗannan tambayoyi da mutum zai iya samu, ko ya zo masa ƙwaƙwalwarsa shi da kansa, ko kuma wani ya tambaye shi, ko a ƙalubalance shi akan Alƙur'ani, kana samun amsar su ne ta hanyar leƙe-leƙe cikin littattafan tafsiri masu kula da irin wannan, masu kula da jam'i tsakanin ayoyin da a zahirin mutum in bai gane ba sai ga kamar suna cin karo, kamar wato littafin tafsirin nan na Milaku Ta'wil na Imam al-Ghirnati, da kuma littafin tafsirin nan na Durratu Tanzili wa Ghurratu Ta'wil na al-Imam al-Iskafi, kamar littafin nan da Malam Sheikh Muhammad al-Amin Shankiti yayi, Dar'u Ihamil Ittilab fi Ayatul Kitab, da sauransu, wanda aka buga shi tare da tafsirin sana Adwa'ul Bayan. Duk irin wannan zaka samu yadda ake haɗa irin waɗannan ayoyi saboda a raba maka in ka ga alamar sun ci karo. Abin da yake nufi shine Allah Maɗaukakin sarki, kowace al'umma, a sunan al'umma, babu al'ummar da ba a tura musu manzo ba. Kowace al'umma, in an ce al'umma, kowa ya san menene al'umma. Ba yana nufin kowane gari ba, ba yana nufin kowace ƙabila ba, Yana nufin al'umma gaba ɗaya. Ka ɗauki misali, mu yanzu al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai akwai ƙasashe daban-daban, sannan generations daban-daban. Yanzu ƙarni guda nawa aka yi tun daga rasuwan Annabi sallallahu alaihi zuwa yanzu? Sama da ƙarni 10. Sannan kuma garuruwa nawa, ƙasashe nawa, amma dukkan mu ai al'umma ɗaya ce. To abin da Allah yake nufi kenan, kowace al'umma in ka tara ta, al'umma Annabi Musa, al'ummar Annabi Isa, al'ummar Annabi wane, dukkansu kowa an tura mu. Shine ma'anan walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, shine ma'anan wali kulli ummatin rasul. Kowace al'umma tana da manzo. Amma wannan baya hana ita al'ummar da aka tura mata manzon, kafin a turo ya zo, waɗanda suka fara daga ciki su ma ai al'ummar ne, kuma su ma suna haɗe da su. To waɗannan mutanen, kamar yanzu mu al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai mun fara ne tun kafin shi ya zo, al'ummar ta fara, sai ya fito a cikinta. Tunda mutum zai fito daga cikin al'ummar ne, ya nuna cewa al'ummar ta riga shi farawa, kuma ta yi shi ya tafi ya barta. To duka yana haɗe a cikin al'ummar, duka nasu ne. To saura da me waɗanda suka zo kafinsa sufa, waɗanda suka zo kafinsa suna cikin fuska biyu. Ko dai fuska ɗaya, akwai alamar da ta nuna zai zo, to sai a musu hukunci akan in dai duk wanda ya gane zai zo ya yi imani da shi tun kafin nan ko bai yi imani da shi ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusul. Manzon mu ya zo yana muku bayani a lokacin da an samu yankewa na manzanci, tun da kan Annabi Isa zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shekara 500 ɗin nan, kuma al'umma daban. To a cikin ita wannan al'ummar ai an ɗan samu yankewa na lokacin da Annabi bai zo ba. To menene hukuncin waɗancan? Su ake ce musu ahlul fatra. To waɗannan ko dai ya zama waɗanda suke da labari kamar ahlul kitab, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, kamar ahlul kitabin da suna karanta labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Tun a nan a cikin Attaura da Injila, a cikin Old Testament da New Testament, sun ga labarin manzan Allah sallama, sun yi imani da shi tun kafin ya zo. Da yawa daga cikinsu a haka suke. To waɗannan dukansu sun tsira. Haka kuma waɗanda suka koyi littafin, ko da su ba Ahlul kitabi ba ne, ko da ba cikin ɓangaren Yahudu da Nasara ba, ko da daga cikin Larabawa ne, kamar Waraka Ibnu Naufal, ai yayi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun bai gan shi ba. Shi yasa da aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama a gabansa yake cewa, ina ma da a ce ni mai ƙarfi ne lokacin da zaka tashi ka fara annabta, ka fara manzanci, ina ma a ce ina cikin ƙarfi na in taimake ka, fa ansuruka nasran mu'azzara. Kaga wannan ya nuna ya riga ya yi imani kenan, duk da cewa Annabin sallallahu alaihi wasallam bai riga ya fara wa'azi na ayi imani da shi ba, amma shi ya yi imani da shi tun a karon farko. Wannan shine karo na farko, kashi na ɗaya. Waɗannan ba su da uzuri in ba su yi imani ba. Kashi na biyu su ne waɗanda ba su san da shi ba kuma ba su da labarinsa. Waɗannan kan wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, Allah ba zai musu azaba ba tunda ba su san da shi ba. Allah baya yin azaba wa mutum akan abin da mutum bai sani ba. To tunda ba su sani ba, shine sai su shiga cikin ma unzira aba'uhum fahum ghafilun, sun rabkana. Don haka waɗannan rabkanannu waɗanda ba su san da manzo ba kuma manzon bai zo musu ba, to waɗannan kan suna da hujja. Shi yasa in an je kafin a sa mutum a cikin wuta sai an tambaye su, alam ya'tikum nadhir, manzo bai zo muku ba ne? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna, manzo ya zo mana kuma mun ƙaryata. Don haka in manzo bai zo muku ba, to ta za ku yi ku ƙaryata? In ko ba ku ƙaryata ba ko bai zo muku ba, ka kuna da hujja. To waɗannan su ne ahlul fatra. Ya za a yi da su a ranar kiyama? Shine abin da muka karanta a cikin Suratul Ma'ida. Mun riga mun yi bayani akan wannan, cewa an zo a ranar kiyama Allah madaukin sarki zai musu hisabi ne nasu na musamman. Sai a ranar kiyama sai Allah ya tara su da su da waɗanda suka rayu a matsayin mahaukata a nan duniya, ba su da hankali, da waɗanda wato ba su taɓa samun wa'azi ba ko da na annabta, ba su san komai ba akan addinin Musulunci, a haka suka mutu da sauransu. Irin waɗannan za a tara su ne da su da 'ya'ya wanda suka mutu suna ƙanana amma 'ya'yan kafirai ne, banda 'ya'yan muminai. To waɗannan duka a ranar kiyama a lokacin ne Allah zai musu jarabawarsu. Jarabawar ita ce Allah zai sa a sa wuta, sai a ce ku je ku shiga. Sai Allah ya gane cewa shin su masu biyayya ne ta yadda in an sa su kawai za su yi biyayya, ko kuma masu saɓawa Allah ne. Idan masu biyayya ne kawai sai su je su faɗa tunda Allah ya umarce su. Suna faɗawa ko sai su ga ba wuta bace, sai ta zama musu aljanna. Idan kuma masu taurin kai ne dama a nan duniya, to.
To in an ce su shiga, sai su ce su ba za su shiga ba. To irin waɗannan sun cancanci wuta ne dama. Ko da manzon ya zo, dama ba za su yi imani ba. Ko da shi ba mahaukaci ba ne, mai hankali ne, dama ba zai yi imani ba. Ko da ya girma ya balaga, dama ba zai yi imani ba. Don haka shi yasa sai a can ma sai su kangare, sai a sa su a cikin wuta. Wannan shine ma'anar walikulli ummatin rasul. Fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist. Allah ya ce idan manzon su ya zo musu, sai a yi hukunci a tsakanin su da adalci, wa hum la yuzlamun. Wannan yana da fassara biyu: ko dai ya zama idan manzon su ya zo a nan duniya sai suka karyata, kamar yadda Allah ce kullama jaa ummatan rasuluha kadzabu, duk lokacin da wata al'umma manzon ta ya zo sai su karyata. To shine ma'anan fa idza jaa rasuluhum, takadirin sa shine wa kadzabuhu. Idan manzon su ya zo sai suka karyata, qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun, sai a yi musu hukunci da adalci tun a nan duniya. Kamar yadda za mu je a gaba can cikin Suratu Hud, Allah ya ce idan lokacin hukuncin ya zo, shine falamma jaa amruna, sai a cetar da waɗanda suka yi imani, thumma nunajji rusulana walladhina amanu kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Su kuma kafirai sai zama wa akhadhatil ladhina zalamu sayha, kamar yadda duk za mu zo mu ji a nan gaba. Shine ma'anan qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun. Ko kuma ka ce sai a ranar kiyama ne ma'anar fa idza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo a ranar kiyama, kamar yadda Mujahid ya fassara cewa a nan duniya kowace al'umma tana da manzonta, amma aka zo ranar kiyama sai a rarraba kowace al'umma, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kowace mutane da shugabansu. Don haka ƙarƙashin kowace al'umma manzonta zai zo. Shine fa idza jaa rasuluhum, in an tara al'ummar zamanin Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Ibrahim ko Annabi Nuh da sauransu, sai annabinsu ya zo. Kullama jaa ummatan, wato abin nan, fa idza jaa rasuluhum, sai manzon su ya iso ne tukunna, qudiya bainahum bil qist, sai a fara yin musu hukunci da adalci. Kenan an zo ranar kiyama za a yi ne daki daki, za a ɗauko mutanen annabuwa ne a gama da su, sai a ɗauko mutanen annabuwa ne a gama da su, layi layi za a riƙa bi. To amma kowace al'umma in aka tara su, sai a jira sai annabinsu ya zo tukunna. Shine yanda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab wa ji'a bin nabiyyina wash shuhada, shine wa qudiya bainahum bil haqq. To wannan shine ma'anar wa qudiya bainahum bil qist. Idan aka zo aka tara mutane, to sai manzon su sai ya zo, sai a zo da manzon su da kuma masu ba da shaida. Sannan a lokacin kuma sai a yi hukunci da adalci, wa hum la yuzlamun, alhali su mutane ba a zaluntar su. To shine Allah ya ce wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Su kafirai suna kalubalantar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa yaushe ne wannan alkawarin na tashin kiyama? In gaskiya ne a yi shi mana, a yi ta kawai ta ƙare, in kuntum sadiqin, in dai ku masu gaskiya ne. Allah ya ce kul, ka ce da su, la amliku li nafsi darran wala naf'a, ni bana mallaka wa kaina wani abu na cuta ko amfani, illa ma sha Allah, sai dai abun da Allah maɗaukakin sarki ya so kaɗai shi ke samu na. Likulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da iya ajalinta da Allah ya yanke mata. Idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, la yasta'khiruna sa'a, ba za a gaggauta musu shi ba ko da da sa'a ɗaya ne, wala la yasta'khiruna sa'a, ba za a jinkirta musu shi ba ko da da sa'a ɗaya ne, wala yastaqdimun, kuma ba za a gaggauto da shi ba ko da da sa'a ɗaya ne. Qul ara'aytum in atakum azabuhu bayatan aw nahara. Allah ya ce ka ce da su mana, shin yanzu idan azabar Allah ta zo muku ko cikin dare ko cikin rana, madha yasta'jilu minhu almujrimun, to da menene masu laifi za su nemi gaggawa kuma a wancan lokacin? A thumma idza ma waqa'a amantum bi, yanzu wai sai lokacin da azabar ta auku a lokacin ne za ku ce za ku yi imani da wannan Alqur'ani? Al'ana, sai yanzu, wa qad kuntum bihi tasta'jilun, alhali da da wannan azabar kuke neman a yi muku gaggawa. Thumma qila lil ladina zalamu, sannan sai a ce ga waɗanda suka yi kafirci da zalunci, zuqu azabal khuld, ku ɗanɗani azaba ta dawwama wadda ba cika ba fita daga cikinta. Hal tujzauna illa bima kuntum taksibun, ba komai za a saka muku da shi ba sai abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah yana cewa waɗanda suka kafirta, yana ɗaya daga cikin ɗabi'arsu sai su ce in dai tashin kiyaman gaskiya ne ko in azabar gaskiya ce, to a yi ta mana kawai kowa ma ya gani.
Shine ma'anar wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa dama suna neman a gaggawan azaba, wa yasta'jilunaka bil azab, da kuma yasta'jilunaka bil azab, da kuma wa yasta'jilunaka bis sayyi'ati qabla al hasana, da kuma yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha al haqq. Allah yake cewa suna neman a gaggauta musu azaba, har suna cewa yaushe ne ma a yi ta mana. Allah ya ce qul la amliku li nafsi darran wala naf'a, kace da su ai ba a hannuna yake ba, ni bana mallakar, ba komi ne a hannuna ba na cutar kaina ko amfanin kaina, duk ni ma ban mallaka ba, ballantana cutar ku ko amfanin ku. Ni ba zan iya sama wa kaina amfani ko cuta ba. Mutum wato Allah yake riƙe da iko na komi, ciki har da cutar ɗan adam. Mutum sau da yawa yakan so ya cutar da kansa, amma shi ma ba zai iya ba fa sai in Allah ya ga dama. Ya sau nawa ne mutum zai sha guba akan yana so ya mutu, ko ta sha guba ko poison akan tana so ta kashe kanta kuma ta kasa mutuwar, a je kuma ta dawo da rai. Ya sau nawa ne mutane sukan so su yi suicide, mutum ya je zai tada bomb, sai bomb ɗin ya bashi kunya kuma ya kasa, bai mutu ba. Ya sau nawa ne mutum zai faɗo daga gidan sama ko daga mota don yana so ya mutu, amma fa idan kwana bai kare ba, wallahi mutum bai isa ya cutar da kansa ba ko ya kashe kansa. Sai a zo wanda yake so ya mutu da wanda baya so ya mutu sai su faɗo. Wanda yake so ya mutu bai ji rauni ko kaɗan ba, wanda baya so ya mutu kuma ya mutu, ko kuma wanda baya so ya ji rauni ya ji rauni. Shine ma'anar la amliku li nafsi darran, ni bana mulka wa kaina ko da cuta ma ba za ka iya wa kanka ba, wala naf'an, ballantana amfani. Wanda ba zai iya cutar da kansa ba, kako ba zai iya sama wa kansa amfani ba. Shi yasa sau nawa ne mutane za su je neman arziki, Allah ya raba yanda ya ga dama, wani Allah ba zai bashi ba, wanda bai damu da shi ba yana zaune Allah ya bashi. Wani ya tashi ya ta wahala akan dukiyar wani, ya ta wahala, ya yi faɗi tashi, cikin dare baya bacci, cikin rana baya hutawa akan dukiyar wani, shi kuma bai amfana da dukiyar ba, amma yana ta wahala wa wani, wani kuma ya mutu, ɗansa da yake cikin ciki wanda bai sanya aka sha wahalar ba, shi kuma ya zo ya gaji dukiyar a banza. Kaga ɗan adam baya iya sama wa kansa amfani sai abin da Allah ya ga dama, shine illa ma sha Allah. Likulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajalin da Allah ya yanke mata. Mutum baya iya gaggautawa wata al'umma lokacinta, ko ta mutu ko ta rayu, sai yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama ya tsara. Kamar yadda Allah ce ma tasbiqu min ummatin ajaluha wa ma yasta'khirun. Kamar yadda kuma Allah ya ce inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar, ajalin Allah in ya zo ba a iya jinkirta shi. Allah yake cewa walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Babu, Allah Maɗaukakin Sarki baya jinkirta wata rai idan dai lokacin ta yayi. To shine ma'anan idza jaa ajaluhum, idan ajalin su ya zo, fala yasta'khiruna sa'a, ba a jinkirta musu a ɗaga musu kafa. Ko da mutum yayi ta kukan neman hakan, in mutum ya ga mutuwa ta zo masa, zai rinka cewa rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Mutum ya rinka cewa wato rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. To amma Allah baya jinkirtawa in lokaci ya cika. Wala yastaqdimun, kuma ba za a yo baya a rage maka kwanakinka ba. Duk wanda kaga ya mutu, kwanansa ya kare. Wannan hali da yanzu muke ciki na annoba da mutane suke ta jin tsoro, wallahi idan ajalin mutum ya zo dole sai ya tafi. Mutumin kirki yake ko mutumin banza, wanda aka yi masa tsammanin mutuwa ko wanda ba a yi masa ba, mutum zai yi jinya ya yi shekara da shekaru. Yanzu wani a yanzu haka da nake maganan nan, shekarunsa sama da 10 yana kwance yana jinya, amma da yake Allah bai sa kwanan ya ƙare ba, yana nan yana shakan numfashi, yana ci yana sha. Amma wani kuma a yanzu yau ɗin nan baya gaba ɗaya lissafin mutuwa, yana yin projection ma akan shekara 20, bayan shekara 20 ko bayan shekara 10 zai yi kaza, ko gobe zai yi kaza in an tashi. Amma kuma a yau ɗin nan wallahi ajalinsa zai zo zai tafi. Idan lokacin mutum ya zo wallahi sai ya tafi. Duk wanda kaga ya mutu ba gaggawa ya yi ba, ba kuma gaggawa wani ya masa ba, lokacinsa ne yi. Duk da cewa akwai sababi, wane wane ne ya kashe shi, wane hatsarin mota ya kashe shi, wane cutar annoba ta kashe shi, amma fa duk da haka wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah, ba wanda zai mutu sai in lokacinsa yayi, kitaban mu'ajjala. Allah Ubangiji kawai ya sa mu cika da imani da kyakkyawan aiki. Allah ya ce qul ara'aytum In atakum azabuhu bayatan aw nahara. Allah ya ce ka ce da su, ku bani labari mana, idan azabar Allah ta zo muku ko cikin dare ko cikin rana, ma za yasta'jilu minhu almujrimun, menene to masu laifin nan za su nemi gaggawa da shi a wancan lokacin? Za su nemi gaggawar azaban ne ko za su nemi gaggawar yin imani ne a lokacin? Menene ɗaya za su da yasa suke nema a yi yanzu? Shin azaba ce suke so ta ƙona su, ko kuma suna so sai in ta zo ɗin ne kafin su iya yin imani? In dai haka ne, duk ƙarya ne duka biyun, saboda in suka bari ajalin ya riga ya zo, to in sun yi imani ma ba zai yi amfani ba. Shi yasa Allah ce a thumma idza ma waqa amantum bi. Yanzu shin jira kuke wai sai lokacin da azaba ta zo kafin ku yi imani? Al'ana, sai yanzu. Wa qad kuntum bihi tasta'jilun, alhali da kuna ta neman ayi gaggawa. To ai in dai lokaci ya riga yayi, ko kun yi imani ma ba zai yi muku amfani ba. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa sai sun ga azaba za su ce rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Za su rinka cewa Allah mun ji mun gani, yanzu kan kamai da mu za mu gyara. Allah ya ce falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Allah ce imanin su a lokacin da suka ga azaba ba zai musu amfanin komai ba. Kamar yadda Allah yake cewa yauma ya'ti ba'du ayati hal yanzuruna illa an ta'tiyahum as-sa'a illa an ya'tiyahum illa an ta'tiyahum illa menene hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Ubangiji madaukin sarki yake cewa lokacin da wato in dai azaba ta zo a lokacin mutum ya ga ayar Allah, to ko ya yi imani ma ba za ta masa amfani ba. To shine Allah yake cewa thumma qila lil ladina zalamu, a lokacin ne sai a cewa waɗanda suka yi kafirci, zalamu bi ma'ana kafaru, domin wal kafiruna humuz zalimun, inna shirka la zulmun azim, zuqu azabal khuld bima kun zuqu azabal khuld, sai a ce da su ku ɗanɗane azaba ta dawwama. Hal tujzauna illa bima kuntum taksibun, ba za a saka muku ba sai dai da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kamar yadda Allah yake cewa hal thuwiba al-kufaru ma kanu yaf'alun. Me Allah ya ce a ƙarshe?
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa yastanbi'unaka, suna neman labari a wurinka, suna cewa a haƙƙun huwa, shin wai tashin kiyaman nan gaskiya ne kuwa? Ƙul, Allah ya ce ka ce da su wajen amsa, i e wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, innahu la haq, tabbas tashin kiyama gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba ku zama masu gajiyarwa ba, dole sai an kawo ku. Walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bi. Allah ya ce in aka zo ranar kiyama, da a ce kowace rai wadda ta yi zalunci ta yi kafirci tana da abin da ya kai kwatankwacin cikin ƙasa gaba ɗaya na kayan arziki da kayan alatu, laftadat bihi, da ta bayar domin neman fansar kanta. Wa asarru nadamata lamma ra'aw al'azab, Allah ya ce za su ɓoye nadamarsu a lokacin da suka ga azaba. Wa qudiya bainahum bil qist, kuma za a yi hukunci a tsakaninsu da adalci a ranar kiyama, wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su ba. Allah ya ce kafirai suna yawan kokonto a ranar akan tashin kiyama, har wa yastanbi'unaka, bi ma'ana wa yastakhbirunaka, suna neman labari, suna yawan bibiya, wai shin tashin kiyaman nan gaskiya ne?
Sai Allah ya ce qul i wa rabbi, ka ce musu eh wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, innahu lahaq, wallahi wallahi tashin kiyama gaskiya ne. Wannan shine wurare ɗaya daga cikin wurare uku da Allah ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse akan maganan tashin kiyama. Ba kawai ma ya ce haka ba, sai ya rantse. Wurare uku kenan da Allah ya ce masa ya rantse a cikin Alkur'ani. Wuri na farko shine wannan. Wuri na biyu shine faɗin Allah ta'ala: wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib la ya'zubu anhu mithqalu dharra, a cikin suratu Saba. Allah ya ce kafirai suna cewa tashin kiyama ba zai zo ba. Allah yake cewa ka ce da su na rantse da Ubangiji na sai tashin kiyama ya zo muku. Da kuma na ƙarshe faɗin Allah ta'ala: za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah ya ce waɗanda suka kafirta suna riya cewa wai ba za a tada su ba a ranar kiyama. Allah ya ce ka ce da su tabbas sai an tada ku, na rantse da Ubangiji na. To waɗannan suna nuna mana cewa lallai tashin kiyama gaskiya ne, don haka kowa ya yi shiri da tsimi da dabara da tanadi wa tashin kiyama. Kuma Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba za ku gajiyar da kowa ba sai an zo da ku farfajiyar kiyama. Walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bi. Idan aka je tashin kiyama, idan da a ce mutum yana da duniyan nan gaba ɗaya, wallahi sai ya biyar, sai ya bayar lokaci ɗaya saboda ya samu ya tsira a tashin kiyama. In ya ga bala'in tashin kiyama, sai mutum ya fara tunanin cewa menene yake da shi. Allah ya ce inda duk duniyan nan tasa ce, wallahi sai ya bayar. Walau anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawmal qiyamah. Da kuma wannan a cikin suratu Zumar kenan, da faɗin Allah ta'ala a suratul Ma'ida: innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min azabi yawmil qiyamah. Laftadaw abun nan, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim. Allah ya ce da a ce na da shi ya bayar ma ba za a karɓa ba, kuma wallahi sai an musu azaban nan. Kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Ra'd: lilladhina istajabu li rabbihimul husna walladhina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bi. Da a ce suna da duk duniyan nan sai sun bayar. To ba ma fa duniya kaɗai ba fa. Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi bani. Mutum zai nemi tunda bai da duniyar sai ce to ga 'ya'yansa su a kona su, shi a bar shi. In an ce ba za a karɓa ba, wa sahibati, sai ce to ga matarsa ita a ƙona ta a madadin shi. Wa akhi, ga ɗan uwansa, wa fasilatihi allati tuwi, wa man fil ardi jami'an, da duk mutanen duniya ma shi a ƙona su, thumma yunji, shi a tserar da shi. Allah ya ce kalla, ba za ka tsira ba, inna halaza, sai ka shiga cikin wutar lazza. To duk mutumin da ya yarda wannan duniyar ta kubuce masa, bai yi aikin da zai sa ya tsira daga wuta ba, wallahi wannan yayi asara. In ko ya yarda ya shiga gidan lahira a haka, to wannan mutum yayi asarar da ta zama khasirar duniya wal akhirah. Zai so a ce duniyar ma duka inda ta sace ya bayar, ba za a karɓa ba inda ma haka ne. Zai so a ce duk mutanen duniya cikin 'ya'yansa da matansa da duk wanda yake so su a ƙona su, shi a bar shi. Wannan kuma duk ba zai yi amfani ba. Wa asarru nadamata lamma ra'aw al'azab, bi ma'ana wa akhfaw nadamatahum ala kufrihim lamma ayanu al'azab. Lokacin da suka ga azaba, sai kaga suna ɓoye nadamar su, suna ƙoƙarin ɓoye wa don saboda kar a gane, saboda ranar kiyama ranar abun kunya ne. Sai kaga mutum yana ƙoƙarin, kasan lokacin da ake ƙoƙarin a kama mutum, sai mutum ya ta ƙoƙarin yadda zai ɗan yi ba duhu kar a gane shi. To shine ma'anan wa asarru nadamata, bi ma'ana wa asarrau nadamatahum ala kufrihim, nadamar da za su yi akan kafirci farko farkon an ka ji kiyama, sai mutum yana neman ya dan waske haka kar a gane shi, sai ya riƙa nuna kamar bai damu ba, amma wannan ba zai masa amfani ba ai. Sai ya rinka haɗe damuwarsa, baya so ya faɗa ya ce shi ya yi kaza, ya yi kaza, sai in ta zo ta bayyana masa ne gaba ɗaya, shine wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Amma a karon farko mutum zai ƙoƙari ya ɓoye, yana ƙoƙarin ɓoyewa, sai dai rinka haɗe baƙin cikin, baƙin ciki kuma ba zai haɗu ba. Shine lokacin da wa yawma ya'addu zalimu ala yadai, Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Lokacin da mutum zai rinka cizon yatsa, ba ma yatsa ɗaya ba, hannunsa gaba ɗaya, ya tura hannayen duka yana cizon su, yana baƙin ciki, amma ba zai faɗa cewa ya yi kafirci ba saboda kar a kama shi. Sai an riga an kama shi ne gaba ɗaya, daga baya kuma sai mutum ya zo ya bada shaida, ya faɗa da kansa cewa shi fa ya yi kafirci. Amma a farko farkon aka kama shi, wallahi aka tambaye shi, Allah maɗaukin sarki ya ce in aka tambaye shi sai ya ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Shi ba bai taɓa yin kafirci ba, bai taɓa yin shirka ba. Allah ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, dubi yadda suke ƙarya akan kawunan su. Amma daga baya mutum sai ya zo ya bayyana cewa ya aikata kafircin. Wa qudiya bainahum bil qist, kuma za a yi hukunci a tsakanin su da adalci. Wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su ba, kamar yadda Allah ya faɗa a jiya a aya da muka karanta jiya, inna Allah la yuzlimu nasa shay'an walakinna nasa anfusahum yuzlimun. Allah baya zalunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Don haka Allah madaukin sarki ba zai zalunci kowa ba. Inna Allah la yuzlimu nasa shay'an walakinna nasa anfusahum yuzlimun. Allah Ubangiji, ka kyautata ayyukan mu, ka kyautata ƙarshen mu, ka gafarta kurakuran mu, ka karɓi ayyukan mu na daidai, ka gafarta mana na kurakurai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.